Karanta wannan guda biyu.
Yawa malam, wannan ta ce dan Allah ayi wa mata jan kunne idan an yi da sallah, idan an yi da sallar idi ba sa bari a ji huɗu ba, suna surutu, wai a jawa mata kunne akan wannan abu.
Gaskiya ne. Ya kamata a ce, na san Allah da cin azumi za a yi wannan, za a haɗu a yi magana akan idi. Hakika masallacin idi kowa da kowa yana zuwa. Tafiya ake ana kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka ake tafiya ana, ba surutu ko ana cin kan ba. An aka je a tayin kabbara na halli mai izu. Iliman ya zo an yi sallah, a tsaya a saurari kuɗu ba. A nutsu a saurari kuɗu ba. Saƙo ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a bayar. A ran nan a ranar idi ake ba da wata kyauta ta albarka, an karɓa miki azuminki. Idan biki waɗannan abubuwa ba, wallahi haka zaki jawo a idin ba a baki, ba a nuna cewa an baki certificate an karɓi ki, an karɓi ibada ki ta watan azumi ba. Allah ya shi kiyaye.
Yau malam, ga wata tambaya, wai idan mace tana fita gurin aiki da sassafe irin da asuban nan, wai to har lokacin sallah ba za ta, wai sallah asuba, wai za ta tsaya, wai ba ta samun lokacin ta sallah asuba, amma wai za ta, wai saboda shirye-shirye za ta iya yin zikiri a wannan lokacin da take shirye-shirye, idan rana ta hudo sannan take iya samun lokaci, to za ta iya yin sallah a wannan lokacin. Wai ba za
Ban gane ba. Ba ta yi sallah ba.
Ba ta yi sallah ba, wai shirye-shirye ya zo a daidai wannan lokacin.
Wannan sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin shirin aiki ne zai hana ya sallah asuba? To ko da
Gashi mace tana fita aiki ba za ta samu lokacin da za ta zauna ta yi sallar asuba zuwa faɗowar rana ba. Tana zaune saboda za ta yi shirye-shirye, za ta tafi, za ta iya yin zikiri, tana yin aikin, idan rana ta hudo ta yi sallar.
To, salamu alaikum. Idan mun fahimce ta ko kuskuren rubutu ne, tana nufin za ta yi sallah asuba ta zauna ta yi zikiri ne ba za ta samu dama ba ko? A ana yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku ambaci Allah ko a zaune, ko a zaune, a kwance, ko a tsaye, duk inda kuke kwa iya. Saboda wannan ba komai, zaki iya sallah asuba ki ta kira shirye ki kira zikiri. Zaki iya sallar asuba ki kina girki kina zikiri. Zaki iya sallar asuba kina tafiya kina zikiri. Wannan ba matsala. To. Oh. To, na gane. To, ana fata Allah ya bata ladan. Shi dai hadisi abin da ya ce a zauna. Amma saurara, hadisin abin da ya ce a zauna, amma idan mutum ya sami kansa a larurar da ba zai iya zama ba, ana fata in yayi hakan din Allah ya karɓa masa. Ai Allah subhanahu wataala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin da yake iko shi Allah yake dora mutum. Me kuka wace ce? Ku takaita haka fa.
Malam, wannan bai ce to wannan.
Ya ce ce take.
Wai mace ce mai ƙaramin ciki da ba za ta iya yin azumi ba. Idan ta yi azumin tana shan wahala, to idan ta gama azumin ramawa za ta yi ko ciyarwa?
Karanta.
Assalamu alaikum. Malam, wannan tana tambaya wai mace ce mai ƙaramin ciki da ba za ta iya azumi ba. Idan ta yi sai ta sha wahala. To ciyarwa za ta yi ko ramawa za ta yi? Na gode.
Salamu alaikum. Aji wannan tambayar ko? Idan mace tana da ciki ba za ta iya azumi ba, to sai ta sha. Bayan sallah, malamai su yi bayanai da yawa, amma dai mafi maslaha in ta warke ta magana matsalar ciki na sai ta rama kawai, ba magana ciyarwa. Ba magana ciyarwa, kawai rama za ta. Kun gane? Haka ba mai goyo ta ga ba za ta iya azumi saboda yaronta, sai ta sha. To ita ba bayan sallah ko bayan ta yaye yaro ramawa kawai za ta yi, saboda ai kamar mara lafiya ce. Mara lafiya ko in ya sha saboda rashin lafiya ai rama yake yi ko? Yawwa. Ita ce ta ƙarshe wa.
Assalamu alaikum. Malam, da Allah ina da tambaya. Menene hukuncin mutumin da ya je gurin wani malami akan ya taimaka masa da addu'a akan kasuwancinsa ya samu ciniki, sai malamin ya ce masa sai an yi yanka an raba wa mutane? Menene hukuncin wannan?
Ban ji ba, mu mai ta ji.
Mutum da ya je gurin wani malami yana so ya kasuwancinsa ya bunƙasa, to sai malamin ya ce sai ya je ya yanka ya raba wa mutane. To menene hukuncin wannan, malam? Na gode.
Ina ganin wani abu da amsa ko ba bayar ba, bai kamata ba ki je wani ki ga wani ba, balle hai jefa ki wannan bala'i. Abin da na ce, malamai suka ce ko da malamin kirki ne, wannan Ahlus sunna ne, yana da tsoron Allah, yana da takawa, kika ce idoka miki addu'a da kawai zai ce Allah biya miki buƙata, ko ya zauna ya ci karanta wani abu Allah biya miki buƙata, suka ce shi ba a san haka. Kawai ke ma ga Allah, ke ba baiwa Allah bace? Ko kin san darajar da Allah ya miki a kansa? Ballanta ne wanda zai ce ki kawo abu a yanka. Daga nan kuma wannan bokanci ne, daga ji sai dai Allah ya kiyaye.
Wannan ta ɗan shafi sallah ne da ya tashi amma za a karanta masa. Assalamu alaikum. Dan Allah ɗan yi haƙuri lokaci.
Daga ita ce ta ƙarshe.
Amma na ce tana da matuƙar muhimmanci ne sosai. Bari in aje wannan abar. Malama ce ta ce wai dan Allah malam, mace za ta iya yin sallar asuba ita kadai ba tare da ta bi jam'i ba? Mace wai za ta iya sallar asuba ita kadai ba tare da ta bi jam'i ba? Bisa muka ce ya kamata lalle a ɗan yi bayani akan wannan sosai.
Dama mace ba ta yin sallar jami'i a gida, ba yin sallar jami'i a gida. In dai mace ce, ko dai ki zo masallaci inda gun masallaci, in ba haka ba sallake a ɗaki, a ɗakin ma gun duhu ya fi lada. In dai aka tambaye take nufi, mace ba ta bin sallar jami'i. Duk wacce take bin sallah a gida ba ta da sallah. Ki sallah ki ke kadai, za a baki ladan ki cikakke irin wanda za a ba wanda ya zo masallaci, saboda ke ba umarnin Allah da manzansa kika bi. Allah ya sa mu dace. A ƙyale ta. Allah ya sa mu dace. Abinda Allah ya sa muka faɗa daidai, Allah ka yarda da shi, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa muku albarka, ya sa mana albarka baki ɗaya. Duk wacce take da wata damuwa Allah ka biya mata. Duk kowa Allah ka biya masa bukatarsa da rahamarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To dala ɗaliban galan galan gobe suna tambaya. Can za a je galan galan, za a je sassafe.